Allah da ya yi ni ya bani zuciya farakar. Abin da yake da launin jaja-jaja a cikinta shine soyayya. Ba ni mantawa da wannan, ko bacci nake ina kallon ki, ina jin ki har cikin ƙarƙashin wannan zuciyar da take kusa da ke. Gaya miki ne ban taɓa yi ba, amma yadda kika kwanciyar ɓauna a cikin wannan zuciyar ma abin ba zai kwatanti ba. Ni a cikin zuciyata ban da fari ba komai, launin da ya shigo wanda yake da wani launi da za a ce na abin sha'awa da ya kala da wannan farin shine ke.
Me ya tambaye ka? Aure na ka zo kai ne?
Ya wuce wai. Ai ina ganin salibe ki daga hannuna ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
To ai kar ka damu, in dai ni ce na amince.
To zan turo magabata da manya eh.
An san da zuwa.
Nawa? Kuma a zo kuma da lissafi a bai a waje haka ba zama ba.
Wallahi tallahi. Wallahi.
Ya kamata ka zo da gaske ban ba ku zama.
Eh gaskiya ne, ni ma barin ɗauko bargo. Eh mun shimfiɗa mu rufatin da kwana na zo yi.
Yanzu Allah wuce an gaya maka?
To menene? Kai ma cewa kai fa za ka ɗauko mana shimfiɗa.
Eh, babana ne.
To da babanki ne shine me?
Ai na girmama kai na mace ba nace bari ba ku abin zauna.
Ni ma na girmama baccin mu ne na martaba shi, nace bari in ɗauko abin rufa mu ƙara.
Wannan zuwa kanka.
Ibi ne, ɗayan yana ta inda ta aje.
Kai, ba fa a garin ba ga waje ba.
To,
Wanda baka nan a kullum muke.
Ai abin tambaya kenan.
Kai, kun muna da juna. Abu maka bari makauriya. Kana.
Ta yaya kenan? Ta wanne yanayin za a mun ɓarin maka?
Kai, mutum ka je kuwa?
Biyu ne na ce ɗayan yana inda ka aje.
Kai isha ne.
Wallahi.
Kai, kai ka mun zamananci ba.
Na? Shi ne ni ma abin da na gani wallahi.
Kaga. Wannan na gaya maka.
Wallahi ban ga a ta dabba wallahi.
Kin ga ba zai gaya maka ba.
Shi ne abin da ni ma nake son ji. Ka ga ka daina wani za da bayan kana kallon ita garkuwar ta ka kure ta gida idan ba sai ka ɗauka an ƙwace ko kwaɗa ma hibe yake ne.
Eh?
Eh.
Sai manya su ne unguwa abin da kuma sai ne Zan kira manya mu zauna.
Shikenan. Shege ni.
Haka kawai daga kuma dan agwagwa. Wannan ba mutum arziki ba ne. Wannan da zai sai a cire mu haƙora.
To madalla, abin da nake so tunda Allah ya haɗa mu kuma gaskiya ba kuma Alhaji ga ka zo ga shi ma sun ƙaraso, menene bayanin ne?
Ranka shi daɗe. Wannan bawan Allah da kake gani, ka gan shi ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba. Saboda wannan bawan Allah da kake gani ya ci mutunci na. Ya lallaɓi ƴata ka ganta nan, ya tashi ya lallaɓa ta ya je ya buga mata kaburi yanzu ciki ne. Tun yana ɗan abun ta kai ta kawai gudu mata ciki.
Haba ababan Allah ya taimake mai gari.
Ranka shi daɗe, da wannan bawan Allah da kake gani binni nake so in kai shi ƙara. To tunanin da nake idan na riga na kai shi binni za a rinka wannan kenuwa ne, a rinka jujjuya maganar, bai zama lalle a kwata min kuɗina ba. Shi ne dalilin da yasa nake bari in zo in faɗa maka domin na tabbatar da a nan ne za a kwatar min yanci na akan wannan mutumin da kake shi ne dalilin da yasa. A wannan mutumin
yanzu bawan Allah
Allah ya kara maka girma. Yarinyar nan sai da muka yi yarjejeniya.
To ta ba za ta yi ne ai.
Tabbas ciki ni na yi shi, amma mun yi yarjejeniya ne. Mun je asibiti an auna. Amma ni babban abin da ya bata min rai an ce yaron ba zai zo ba.
To wannan kuma ya rage ruwanka da haihun ma mu san yanda za mu hukunta ka.
To amma abin da ya sa
wallahi haka za a yi. Duru a
garin ba an mun daidai.
Kansa za mu
An mun daidai.
Saboda dalilin da ya sa na ce haka ba ni da ɗako ɗaya. To kuma shi ni ina son haihuwa. Amma yarjejeniyar da muka yi da ita ya rage daɗe. Na ce idan ta haihu lafiya zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin garin su naira miliyan 2.5.
Wato
shi in Allah ya Naira miliyan 2.5.
nawa?
In kuma ya ga hakan bai yi masa ba to.
Musa da sofa.
Kuma
Allah.
Kai kai
kai mutum yana magana kana shan gaban sa. Haba ban Allah.
Mutum mai daraja yana magana kai kana magana.
Haba ya kuma mutum mai daraja ka sai katse shi kake yi.
A ai ranka ya daɗe akwai shawara. Wannan abun tunda ana tunanin yaro ko ba zai zo da rai ba. Ni shawarar da zan iya badawa a nan shi ne.
Shi ke nan
wajo sai ka ga idan kenan Allah ya taimaka sai ka ga miliyan 1 nan ta zo mu.
sai wajo Tun dama dai sake geduwa aka yi irin wannan dai an sake an yi sake ba ƙari Allah ya yafe mana. Sai ka ko ba gaskiya ba.
Eh mana.
Eh? Ah! Ita rayuwa Dama ta ai sakewa aka yi ko?
Sai a zo a tafa shi. Sai kaga an haifo wani mai ran.
To, alkawarin da ka ɗauka in baka cika shi ba.
Yawwa, shi ne kawai.
Ka san shi rashin cika alkawari illa ne.
Aha.
To wannan abu Allah ne ya shi mana ko ba gaskiya ba?
Yawwa.
Allah sarki mai.
Kamar tsirara. Budurwai tamfatsa-tamfatsa za ka dinga ganin su suna da mazaje, yara da manya, tsofaffi da samari. Duk wanda suka samu za su ringa bin shi duk inda ya ja su.
Ai wannan zamani ai za mu sha kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi. To, inna lillahi wa inna ilaihi.
A'a. Kai. Me gari? Amma ni dai wannan labari bai yi ba.
Waya
Ai abin da kai hukuncin ma da ka yanke ni ban ji daɗinsa ba.
nawi
Hukuncin da alhajin nan ya ma wata yarinya ciki?
wani hukunci na mai ciki da Alhaji?
Ni da alhajin da ima yarinya.
A to ai yanda aka zo haka mu je musu.
Ba haka ba ne.
Ita rayuwa yanda duk ka kwaso a kwaso maka shine zaman lafiya. Mutanen duniya yanzu tsinannu sun fi yawa a cikin mutanen duniya yanzu. In ka ce alƙur'anin Ubangiji, in ka ce nuna musu Allah za ka yi, rantsa ido za su yi. Ba na ka ce ga annabi ba mai kallon ka, amma mutum ya kwaso masa yadda ya kwaso sai kuma lafiya.
Ba haka ba ne.
To kamar ya?
Wallahi ba haka ba ne.
To
Ai a yanke masa hukunci mai tsanani.
na sani, to ai bai sani ba. In ka zo kana cewa kunga abu ba za ji za su yi ba, amma kana kwasowa san zuciya bacin zuciya ko? To shi yasa ne kuma nake kima abun nema da nake musu shi nace ku karɓa mun ta shirya musu.
Ta uba
Ke za ki ji ce ma ba ban ya ba, har ki ji ma ba hukuncin ne ba.
bai ba.
To abin da za a yi an jima kan fita sai ki je ki zauna a kujera ki mulkin.
To shikenan. Amma dai gaskiya a dinga abu tsakani da Allah, mutumin nan a yanke masa hukunci mai tsanani, a kai shi kurkuku, sa shi aiki mai zafi wanda gobe ma ba zai kuma yi ba, wani ma in ya gani ba zai yi ba.
Eh, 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 eh. Ke Allah ki manta da wannan bayani. Na sha gaya miki in mutum yanda mutum ya kinkimo masa sai ku nuna lafiya.
Shikenan sun sha.
Oh, a jiki kenan duk jiya din.
Ai dole koma me ranka ya ɓaci. Irin wannan rashin.